Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kaninsu kamar ko da yaushe. Shugaba Buhari ya tsawaita zamansa a London domin duba lafiyar haƙwaransa. Kotun ƙoli ta ƙasa ta tabbatar da zaɓen gwamna Adeleke na jihar Osun. A labarin ƙetare kuwa, rikicin Sudan ya raba mutane sama da 700,000 da mahallansu. Sai kuma a fagen wasanni, inda Real Madrid da Manchester City suka tashi can jaras a gasar Champions League. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsawaita zamansa a birnin London zuwa mako guda domin duba lafiyar haƙwaransa, kamar yadda mai magana da yawun shi Femi Adesina ya bayyana. Shugaban ƙasa dai ya je London ne domin halartar bikin naɗin sarkin Ingila Charles na uku. Tun da farko dai an tsara shugaba Buhari zai dawo gida Najeriya a cikin wannan mako. To sai dai yanzu zai ƙara mako guda domin ganawa da likitan haƙoransa wadda tuni ya fara duba shi. Likitan nashi ya buƙaci ya ƙara ganinsa nan da kwanaki 5 domin ci gaba da lura da yanayin haƙoran nashi, kamar yadda Femi Adesina ya bayyana cikin wata sanarwa da ya fitar. Tun bayan da ya ɗare kujerar shugabanci, wato shugabancin Najeriya dai, shugaba Buhari yana yawan zuwa Birtaniya kan dalilan rashin lafiya da ba a bayyanawa. A ranar 29 ga watan Mayu ne dai za a miƙa mulki ga zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bayan kammala wa'adi na biyu na mulkin shugaba Buharin. To a batun shari'a da siyasa da shugabanci kuwa, kotun koli ta ƙasa ta tabbatar da nasarar Sanata Ademola Adeleke a zaɓen gwamnan jihar Osun. Mai shari'a Emmanuel Akomaye ne, wato Akomaye Ajim ne ya karanto hukuncin da rukunin alƙalan kotun biyar suka saurara a ƙarar da tsohon gwamnan jihar Gboyega Oyetola ya ɗaukaka. Ɗaukacin alƙalan ne suka amince da matakin korar shari'ar da Gboyega Oyetola ya ɗaukaka bayan kotun ɗaukaka ƙara ta rushe hukuncin kotun farko da ta baiwa Boyega nasara. Magoya bayan gwamna Ademola Adeleke da suka halarci zaman yanke hukuncin na ranar Talata a kotun koli da ke Abuja sun kaure da shewa, inda suka riƙa rera waƙoƙin Oshe da Oshewo da kuma Osherara. Tun farko dai, Sanata Ademola Adeleke ya wallafa wani saƙo a shafinsa na Twitter yana cewa nasara ta Allah ce. Kotun ƙoli ta tabbatar da cewa mai ɗaukaka ƙara ya gaza kafa isassun hujjoji da za su gasgata zarginsa na cewa an yi a ringizon ƙuri'u a zaɓen gwamnan jihar na ranar 16 ga watan Yulin shekarar 2022. A cewar dukkanin alƙalan da suka saurari ƙarar da aka ɗaukaka, matakin Boyega na ƙalubalantar nasarar Adeleke ba shi da tushe ballantana makama. A ranar 24 ga watan Maris ne kotun ɗaukaka ƙara ta rushe hukuncin da kotun sauraron ƙararraki kan zaɓen gwamnan jihar Osun ta yanke, inda ta tabbatar da Sanata Adeleke a matsayin wadda ya yi nasara. Gwamna Adeleke da jam'iyyarsa ta PDP ne suka garzaya gaban kotun ɗaukaka ƙarar suna ƙalubalantar hukuncin ƙaramar kotun da ya rusa zaɓen a watan Yuli. Sai dai Gboyega Oyetola bai gamsu da hukuncin ba, inda ya wato abin da ya sanya ya ɗaukaka ƙara gaban kotun ƙoli ta ƙasa. Aƙalla 'yan mata 15 ne suka rasu bayan kifewar wani kwale-kwale a ƙauyen Dandeji da ke ƙaramar hukumar Shagari ta jihar Sokoto. An rawaito cewa 'yan matan na kan hanyarsu ne ta zuwa wani daji da ke kusa domin nemo itace lokacin da kwale-kwalen da suke ciki ya kife a safiyar ranar Talata.
Manema labarai sun rawaito cewa 'yan matan sama da 40 ne ke cikin kwale-kwalen lokacin da lamarin ya faru a cewar shaidu. Wani mazaunin yankin mai suna Muhammad Ibrahim ya ce an gano gawarwaki 15 kawo yanzu, inda ya ce masu ninkaya na ci gaba da neman sauran waɗanda lamarin ya ritsa da su. Shugaban ƙaramar hukumar ta Shagari Aliyu Abubakar, wadda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ƙara da cewa an gabatarwa mutanen jana'iza kamar yadda addinin Islama ya tanada. Akalla mutane 16 ne aka rawaito cewa sun mutu bayan kwashe tsawon kwanaki 3 ana gwabza artabu tsakanin 'yan ƙungiyar asiri kan kula da wuraren ajiyan ƙananan motoci na bas a Uyo, babban birnin jihar Akwa Ibom. Rikicin ya fara tashi ne a yankin Idu da ke ƙaramar hukumar Oruwan, yayin da ya fantsama zuwa wasu yankuna na Use Ifot, Ikpere Nsukara da yankin Onion duka da suke ƙaramar hukumar ta Uyo. Rikicin ya janyo mutuwar mutane 16 da lalata miliyoyin kadarori. Mai magana ko kuma manema labarai sun bayyana yadda rikicin ya janyo tashin hankali da firgici ga al'ummar yankin. Mutane takwas ne aka yi musu yankan rago a Usi Ifot da kuma wasu sama da 10 da aka kashe a Onuwa Ekperi Nsukara da ƙauyen Oniong, yayin da wasu da dama suke kwance a asibiti daban-daban domin jinyar raunukan da aka musu. Kakakin 'yan sandan jihar SP Odiko Macdon ya tabbatar da kisan, amma ya ce mutane huɗu ne kawai aka kashe, inda ya ba da tabbacin cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Olatoye Durusinmi ya umarci a ɗauki matakan da suka dace wajen wanzar da zaman lafiya a tsakanin ƙungiyoyin biyu da shawo kan dukkanin wasu ɓaraka. Kwamishinan ya yi tir da wannan lamari, yana kuma tabbatar da cewa sai an kamo masu hannu a wannan mummunar ta'asar domin su fuskanci hukunci. Kwamishinan ya ƙara da ba da umarni da jama'a su ci gaba da baiwa jami'an tsaro haɗin kai tare da ci gaba da gudanar da harkokinsu cikin kwanciyar hankali da lumana tare da biyayya ga doka da oda. Hukumar kula da jiragen sama ta Najeriya wato FAN ta umarci dukkanin kamfanonin jiragen sama da su kwashe jiragensu daga babban filin sauka da tashin jiragen ƙasa da ƙasa na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja zuwa wasu filayen jiragen saman na daban. Hukumar FAN a wata sanarwa da ta fitar a ranar 8 ga watan Mayu da aka fitar ranar Talata ga kamfanonin na cewa a ranar 29 ga watan Mayu ne za a ƙaddamar da bikin rantsar da sabon shugaban Najeriya, don haka ne dukkanin matakan da za a bi wajen wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali to dole ne a ɗauke su domin yin hakan. Domin haka ne ake buƙatar su kwashe jiragen nasu a wani mataki na wucin gadi zuwa wasu filayen jirgin saman na daban sakamakon bikin karɓar mulki na sabon shugaban ƙasa da zai gudana ranar 29 ga watan Mayun shekarar nan ta 2023. A cikin sanarwar mai ɗauke da sanya hannun manajan shiya da ke kula da yankin Arewa ta Tsakiya Kabir Muhammad, ya ce bikin rantsar da shugaban ƙasa wani babban lamari ne da ya shafi batun tsaro sosai. Domin tabbatar da kiyaye lafiya da tsaro ga kowane ɓangare, akwai buƙatar a ɗauki mataki na wucin gadi da su kwashe ko kuma an buƙaci kamfanonin jiragen da su kwashe jiragensu da ke GAT zuwa wasu filayen jirage na daban. Saboda haka ana roƙonsu da su sauyawa jiragen nasu matsuguni gabanni ko kuma ranar 22 ga watan Mayun 2023. FAN ta nemi jiragen da su ba da haɗin kai domin tabbatar da komai ya tafi cikin tsari da ingancin tsaro. To game da batun aikin hajjin bana kuwa, hukumar aikin haji ta ƙasa ta Najeriya wato NAHCON ta tabbatar da cewa yaƙin da ake a ƙasar Sudan zai shafi jigilar maniyyata Najeriya na bana. Wannan ka iya sanadin ƙarin kuɗin kujerar hajji a bana. A ranar Talata ne hukumar da kamfanonin sufurin jiragen sama na cikin gida suka rattaba hannu akan yarjejeniyar jigilar mahajjatan ta bana. A makon jiya dai sun gaza yin hakan saboda batun ƙarin kuɗi. Sai dai hukumar bata bayyana ko matakin na nufin maniyyata aikin hajjin bana su ne za su yi ƙarin kuɗin ba, da wato ƙarin kuɗi na dogon zagayen da za a yi zuwa ƙasa mai tsarki ko kuma a'a. Kwamishinan tsare-tsare da gudanar da aikin hajji na hukumar Abdullahi Magaji Harɗawa ya ce har ya zuwa yanzu ba a cimma matsaya kan ko mahajjata ne za su yi ƙarin kuɗin ba A cewarsa, matuƙar ba a buɗe sararin samaniyar ƙasar Sudan ba har aka fara jigilar maniyyata bana daga Najeriya, to dole sai jiragen sama sun yi zagaye, wanda zai haddasa ƙarin kuɗi. Jami'in ya ce babban hatsari ne jirgin sama ya ratsa ta sararin samaniyar Sudan, shi ya sa hukumomin ƙasar suka dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a ƙasar. Kamfanonin sufurin jiragen sama da suka sa hannu kan yarjejeniyar sun haɗa da Air Peace da Azman Air Services da Aero Contractors da kuma Max Air. To a labarin ƙetare ma batu ne da ya shafi rikicin na Sudan, inda alƙaluman mutanen da rikicin Sudan ɗin ya raba da muhallansu ya ninka zuwa sama da mutum 700,000 a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙaruwar mutanen da ke gujewa muhallansu ya sanya fargaba kan yaɗuwar faɗar duk da tattaunawar tsagaita buɗe wuta da ake yi a ƙasar Saudiya. Ana ci gaba da kai hare-hare ta sama a Khartoum, babban birnin ƙasar. Mutane da dama sun tsere wa gidajensu saboda fargabar hare-haren. Khartoum na da al'umma kusan miliyan 5.400, sai dai an ɗaiɗaita birnin mai cike da zaman lafiya a baya tun bayan ɓarkewar faɗa a ranar 15 ga watan Afrilu. Ana gudanar da faɗan ne tsakanin sojojin ƙasar da Janar Abdul Fattah al-Burhan ke jagoranta da kuma dakarun RSF ɓangaren Janar Mohammed Hamdan Daglo, wadda aka fi sani da Hamedti. Sama da mutane 600 ne dai aka kashe kawo yanzu a faɗan, yayin da aka jikkata wasu kusan 5,000. To a labarin wasanni kuwa, ƙungiyoyin Real Madrid da Manchester City sun tashi can jaras ci 1-1 a wasan farko na dab da ƙarshe a Champions League ranar Talata a Santiago Bernabeu. Real ce ta fara cin ƙwallo ta kafar Vinicius Junior a minti na 36 da fara wasa, yayin da City ta farke ta kafar Kevin De Bruyne a minti na 77. Ranar Laraba 17 ga watan Mayu City za ta karɓi bakuncin Real a wasa na biyu a dab da na ƙarshe a babbar gasar ta zakarin Turai a Etihad. A kakar bara dai Real Madrid ta fitar da ko kuma wato Real Madrid ta fitar da City a dab da ƙarshe da ci 5, 6-5 gida da waje, bayan da ƙungiyar Sifaniyan ta fara rashin nasara da ci 4-3 a Etihad, amma ta ci 3-1 a Santiago Bernabeu a karawa ta biyu. Real Madrid da Manchester City dai sun kece reni sau tara kenan a Champions League, kowace ta ci karawa 3-3 da can jaras uku. Sun fara wasa a tsakaninsu ne ranar Talata 12 ga watan Satumbar shekarar 2012, inda Real Madrid ta yi nasarar ci 3-2. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ya kawo ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kafin mu yi sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon sa a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, Awal Ibrahim GSM da abokin aikin shi Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir. Musa Usman Ɗanbaba ne ta ce labaran, ni Suleiman Hassan da na karanto a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
I was the head boy in my primary school, senior prefect and best graduating student in my secondary school, but drug abuse almost ruined my life.
I was on an average of 2 grams of cocaine per day.
I was taking 8 ampoules of pentazocine daily.
European shisha, cocaine.
I became a user, a dealer, and a gangster.
I saw other users drowning. I knew I didn't want to be like them, but I was already trapped.
My family disowned me.
My employment was terminated.
I sold my car, sold my house. I'll go out well-dressed and return shoeless, shirtless in exchange for drugs.
I was seeing things that were not real, and I once stabbed myself because I felt something crawling under my skin.
I contacted NDLEA and started therapy.
I spent 3 months in therapy.
I spent 8 months.
It's easy to relapse, but your mind has to be stronger than the cravings.
Drugs does not love you. You are not the one using drugs. Drugs are the one using you.
Say no to drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.